Ke haɗawa da shi na huɗu a lokacin da za mu raya sunnan aure. Story time. Na auri mai mata, matan shi biyu, ni ce ta uku. Tun da na auri wannan mijin nawa, ni da shi ba mu taɓa kasancewa irin mu yi harkar mu'amalan aure tsakanina da shi mu biyu ba kamar yadda addini ya tanadar. Daren farkon mu ya ɗauke ni ya kai ni shashin uwar gidan shi. A nan na yi tunanin irin nasihan nan ne da za a yi wa amarya da kuma sauran wanda ta samu a gidan shi. Ban san ashe ba haka ba ne. Bayan ya gama faɗa mana duk wani abin da zai faɗa, sai kuma ya ɗaura da cewa a nan gidan yadda suke rayuwansu shine duk ranar girkin ki za ku haɗu ku je part ɗin shi, wato shashin shi kenan, da ke da sauran abokanayen zaman ku, sannan ya yi mu'amalan aure da ke ko da su a gabansu. Na nuna irin abin ya bani mamaki, na nuna ba zan iya ba a wannan daren. Daren nan dai ba mu yi kwanan farin ciki ba. Ni amarya ce amma cikin baƙin ciki na yi bacci da kuma tunane-tunane a raina. Da na zo auren mijina, mijina mutumin kirki ne, bai taɓa gwada min wani abun da bai kamata ba. Shi ne Allah ya ce, Annabi ya ce, sannan duk wani abun da zai faɗa min sai dai ya kawo min da hujjoji sannan kuma da ayoyin Kur'ani. Haka ya sa na sake yarda da cewa wannan mutumin kirki ne. Kowa, 'yan uwa da abokan arziki sun san da cewa wannan mutumin kirki na aura, kowa na ganin na yi dacen miji. Ga kuɗi, ga hankali, ga addini, ga girmama na gaba da shi. Wannan shine shaidan da kowa da kowa a dangina suke wa mijina. Ni ma kuwa na yabe shi da waɗannan halayyan da ake yabon shi da shi. Ban san da cewa ashe akasin haka ba ne zan zo na tarar. A ranar dare na na farko ne ya sanar da ni cewa shi fa matan shi duka biyu yake haɗawa ya yi mu'amala da su. Yanzu kuma da na zo a ta uku, don haka ni ma haka za a ci gaba da yi da ni. Sai da na yi sati ɗaya muna rikici, ni na ƙi amincewa, shi kuma ya ƙi ya raya sunna da ni kamar yadda addini ya tanadar. Haka dai da abun ya gagara, uwar gidan shi ta zo ta same ni da tsakiyan suka mun nasiha, suka kuma sanar da ni akan cewa da ni lokacin da ta zo da fari ita ma duk ta yi wa'annan abubuwan da ta yi. Amma idan ina son kwanciyar hankali na da kuma zaman lafiya na, gwara na amince kawai na yi, domin duk yanda na yi ba zai taɓa saki na ba. Sannan kuma idan na takura ni ne mutane za su ga laifina, domin an san da shi shi ɗin mutumin kirki ne. Kowa yana mishi shaidan ƙwarai. Don haka ko na fita dole za a ce ni ne ba na son zaman aure, domin kowa ya san mutumin kirki ne, sannan ba ni ma da evidence a kan shi. Don haka kawai na amince. Haka dai ina ji ina gani na amince muka fara yin wannan abun. Da ni da shi da ta tsakiyar da uwar gida haka muke kasancewa a ɗaki ɗaya. Ɗakin shi zaka ce da ɗakin shi aljannan duniya, domin babu abin da babu a ciki. Sannan babba ne, don haka haka muke kasancewa gado ɗaya da ni da sauran matan shi. Ya zamana babu ranar girkin wani, babu ranar girkin wani, domin duk ranar girkin ki za ku je ku yi, kuma suna da 'ya'ya, ni ce kawai bani da 'ya'ya a cikin su. Gidanmu babban gida ne, kowacce da part ɗinta, three three bedroom, shi kuma nashi kuma gefen gidan sama ne ya gina. Idan har ka san 3,000 bata maka kaɗan ba, ka je kan Play Store ko ka je kan App Store, ka je ka yi downloading ɗin Card Cosmic. Idan ka yi downloading, ka yi registering da wannan code ɗin KDPGSQ. Idan ka yi registering da wannan code ɗin nawa, za su baka kyautar 3,000. Idan kuma kana son ka cire wannan kuɗin da suka baka kyauta, ka yi sharing link ɗinka ga abokanayenka domin su ma su zo su yi register. Idan ka yi sharing link ɗinka, ka yi trading na gift card akan wannan application na Card Cosmic. Bayan ka yi waɗannan abubuwan, kuɗin ka ya kai 8,000, sai ka yi withdraw zuwa bank ɗinka. Ba sai ka sa ko sisi ba. Duk waɗannan abubuwan kyauta ne, ba wai da kuɗi ake yin su ba. Ba sai ka sa kuɗinka ba. Ban ce ka je ka sa kuɗinka ba. Kawai abin da kake da buƙata shine ka yi registering na Card Cosmic da wannan code ɗin da na faɗa, KDPGSQ, shine kawai abin da kake da buƙata. In suka baka kyautan 3,000, ka yi sharing link ɗinka wa mutane. Idan ka yi sharing link ɗinka wa mutane, su ma su zo su yi abin da kai, sannan ku yi trading na gift card. An gama, ka samu kyautan kuɗinka, naira na guga naira har 8,000. 8,000. Faka faka, ku je ku yi downloading na Card Cosmic. Muku link ɗin da zai kai ku ko App Store ko Play Store a wannan comment section ɗin. Ɗakuna sama da ƙasa. Saman ya yi shi kamar ɗaki ɗaya ne babba, yanda dai buƙata yake biya mishi. Tun da na fara yin wannan harkan tare da su, zaman mu ya soma yin daɗi. Ban taɓa neman komai na rasa ba, daga gurin shi har zuwa gurin sauran matan shi. In ka gan mu ba za ka ce kishiyoyi ba ne. Idan zai siya mana abu, kowacce yana ba ta daman ta zaɓi wanda take so, sannan ta faɗi kuɗin abin da take so ya ba ta, ko ma nawa kika tambaya ba zai miki musu ba. Da farko da na ƙi amincewa ne baya min yanda nake so, amma da na zo na amince yanzu ina jin daɗin zamana tare da shi. Kowa yana cewa na yi dacen miji, na yi dacen miji, ba a san me nake fuskanta a wannan gidan ba. Ni karan kaina na san da cewa abin da muke aikatawa bai kamata ba. Babu shi a addini, babu shi a Kur'ani, babu shi a hadisi, amma kuma babu yanda zan yi. Ina son na yi zaman aure, amma wannan shine kawai matsala na. Na rasa wa zan kai ma kukana ya saurare ni. Na rasa wanda zan ba ma labari ya yarda da ni da cewa mijinmu mu uku matan shi yake haɗawa a lokaci ɗaya idan har zai yi mu'amalan aure da mu. Amma kuma babu wanda zan ba shi wannan labarin ya yarda da ni.
Shi yasa na kawo wannan labarin a bani shawara. Shin na ci gaba da yin abin da muke yi ko kuma na bijire? Kila zai gaji ya sake ni. Amma fa ta tsakiyan ta ce duk wani borin da zan yi da haukan da zan yi ba zai sake ni ba. Idan kuma na kai maganan waje, babu wanda zai yarda da abin da na faɗa tunda ba ni da shaida a kan shi. Su kuma sauran matan nashi, na lura kamar su kan suna jin daɗin yadda suke kasancewa a haka. Tunda suna jin daɗin su, suna zuwa ƙasashen da suke so, ko in ce muna zuwa ƙasashen da muke so. Sannan muna samun duk wani abin da muke so. Ana tunanin akwai wanda zai saurare ni ya yarda da waɗannan abubuwan da na zo na faɗa a nan. Don Allah ku bani shawara. In ci gaba da yin abin da muke yi domin na ci gaba da zama gidan mijina kamar yadda ta tsakiyan ta bani shawara da kuma uwar gidan shi, ko kuma na haƙura kawai na ci gaba da bijire mishi, ko zai gaji ya sake ni da kanshi ba tare da na kai abin kotu ba. Don Allah ku bani shawara, ban san ya zan yi ba, kaina ya ƙulle. Zan kasance a comment, kar ku zage ni. Ban san ya zan yi ba yasa na amince da wannan lamarin. Amma fa yana kyautata mana, wannan kawai shine matsala na da shi. Jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku shiru. Idan kun san ba alkhairi za ku faɗa ba, ka riƙe opinion ɗinka. Ku ba wa wannan baiwar Allah shawara tsakaninta da mijinta, yanda yake haɗa su su uku da ita da abokanayen zamanta, yake sunnan aure tare da su. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a DM ɗina na Facebook, amma go straight to the point, ka ce min kana da labari. Zan sa muku sunan Facebook ɗina akan wannan bidiyo ɗin. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru.